Sanda da tsaro.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro. Shiri wanda yake kawo muku ƙoƙarin da jami'an 'yan sanda suke a faɗin Najeriya, duka a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI. A yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Adamawa, wadda kwamishinan 'yan sanda Adebayo Adeyanju yake jagoranta, kuma wannan runduna ta 'yan sanda cike take da hazikan 'yan sanda waɗanda suke fito na fito da 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, da kuma ƙananan mutane waɗanda suke hatsibibai waɗanda ake kira da Shila Boys. Wannan shiri zai tattauna domin jin irin shirin da aka yi domin mutsike waɗannan ƙananan ƙwari da kuma irin jajircewa domin tabbatar da lafiya, tsaro da rayukan al'umma. Sunana Amin Sharif, ku biyo mu a cikin shirin.
Get! Attention! Shoulder arms! Commissioner salute! Present arms! Shoulder arms!
Operation Puff Adder has been of Even before the advent of Operation Puff Adder, we have what is called Operation Farauta.
Shirin Kankace Kwabo ya taimaka sosai matuƙa. Tun kafin zuwan sama muna da Operation Farauta. Wannan wani haɗi na jami'ai da dama daga ɓangarori daban-daban.
This is a combination of all services.
Zuwan Kankace Kwabo ya ƙara jaddada aiki da muke wajen tabbatar da cewar nasarar da muke samu ta ci gaba da haɓaka.
Came in
Officers, barkanku. Tun kafuwar ita wannan rundunar 'yan sanda a 1976, kwamishinan 'yan sanda EO Ogoye shine ya kasance na farko wanda ya jagoranci ita wannan rundunar ta 'yan sanda. A yanzu kwamishinan 'yan sanda Adebenga shine ya kasance na 27 a sabuwar jihar Adamawa wanda yake jagoranta wannan runduna ta 'yan sanda, wadda take cike da haziƙan ma'aikata da suke yaƙi da masu fashi da makami, masu garkuwa domin neman kuɗin fansa, masu al'amarin 'yan shila da dai sauransu. Shirin zai tattauna da shi domin jin irin nasarorin da ya cimma ƙarƙashin wannan jagoranci nashi.
Assalamu alaikum, Alhaji Aminu Sharif.
Alaikum salam.
A sanda zuwa Police Headquarters na Adamawa State. Ni sunana Sergeant Ibrahim Sani, Mobile Police. A Escort Commander na Commissioner of Police, Adamawa State Command, Yola.
To Sergeant, barka dai.
To, sanda zuwa.
Yawwa.
Madalla.
To mu je.
Bismillah.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crime and criminalities, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma.
It is not a structure that should be considered that comes from federal government, therefore they cannot key into it.
Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba.
The police is meant for you.
Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
We come from the society and
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya.
we must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively work and solve it together. And we want people to key into this community policing initiative that the federal government came with.
Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
The process has started, implementation has started, and the state governors are working with the state governors to make sure that in every state, everybody keys into it at the grassroots level so that policing will be very effective.
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
As you rightly pointed out, community policing is a strategy embarked upon by the current IGP, Abubakar Muhammad Adamu, NPM MNI.
Aikin ɗan sanda tare da al'umma, wanda aka samar da shi ƙarƙashin hangen nesa na Babban Sufeto na 'Yan Sandan Najeriya, wato Muhammad Abubakar Adamu, NPM, MNI.
The idea behind community policing is to ensure that policing itself starts
An samar da shi ne domin a tabbatar da cewar aikin ɗan sanda ya shiga cikin al'umma sosai kuma ya taka rawar da ya kamata.
from the local populace. We launched ours about 3 months ago, and from the publicity given and the attendance by all stakeholders in the state, first of all, shows that people are aware of the importance of this community policing.
Mun ƙaddamar da namu shiri a watanni 3 da suka shuɗe, kuma da yanayin jama'ar da suka halarci ƙaddamarwar da kuma yanayin wayar da kai da aka yi a kan shirin, zai tabbatar maka da cewar jama'a sun san mahimmancin wannan tsari na aikin 'yan sanda tare da al'umma.
The governor, the Adamawa State government was closed down that day because all spheres of the society were represented at that time.
Gaba ɗaya lamuran mai girma gwamnan jihar Adamawa wannan rana tsayawa suka yi cak, domin dukkan wakilan al'umma daga ko'ina cikin faɗin jihar nan na wannan ɗakin babban taro.
When you involve crimes, some crimes, most of these crimes are local. When you involve members of the community in policing their affairs, members of the community who knows the terrain, who knows whether a new set of people have come, who knows the parents, the
Mafi akasarin waɗannan laifuka da ake aikatawa a tsakanin al'umma ne. Saboda haka a duk lokacin da aka shigo da al'umma a harkar samar da tsaron yankunansu da mazaunansu, waɗanda suka san loko da saƙo na ko'ina, waɗanda suka san idan baƙin fuskoki sun shigo wajensu, waɗanda suka san tasowa da girman kowa a wannan unguwa.
upbringing of most of the members of that society. If a crime is committed in that community, we know who to go to, we know who to ask, and we know how to go about it. It has had a lot of impact. It has had a lot of impact because with the advent of this community policing and the awareness tied to it, people are beginning to realize, because everybody wants his own community to be safeguarded.
Saboda haka idan aka aikata wani laifi, sun san wa za a tunkara kai tsaye da kuma yadda za a shawo kan lamarin. Lamarin na da mahimmanci babba tattare da shi, domin bayan ƙaddamar da wannan shiri na aikin 'yan sanda tare da al'umma da kuma irin wayar da kan da ke tattare da shi, jama'a sun fara fahimtar cewa sai ka tsare gidanka kafin ka fara tunanin kai ɗaukin tsaro ga maƙwabcinka.
The only safeguard is when your own home is free, then you can think of helping others. So if everybody embraces this idea, let me protect my community, let members of my community be involved in actually what is happening in my community, arrest, prosecution, the confidence, the strata of the local government.
Shugabannin ƙaramar hukuma sun kira taro wanda ya haɗa da masarauta, shugabannin matasa, malamai da jagororin addinai da kowa da kowa ma.
So everybody was happy that at least I'm now involved in determining whatever happens to my community. The fact that their destinies in their own hands is enough motivation.
Jama'a da yawa sun ji daɗi matuƙa ganin cewar an tsunduma su kan lamuran samar da tsaro a mazaunansu, ganin cewar an ba su damar da ya kamata a wajen taka rawa sosai a lamarin tsaron.
A few days ago, I have an application on my phone now, which was installed by a team sent from
'Yan kwanaki kaɗan baya an saka min wata manhaja daga Abuja wadda ta ƙara faɗaɗa hanyoyin bincike matuƙa.
the force headquarters Abuja. One, it has increased the level of communication, at least with those who have telephone.
Ko daga ƙasurgumin ƙauye kake futuk, wato za ka iya aiko saƙo ta hanyar wannan manhajar.
Even in the remotest villages, people have been sending pictures, sending messages,
Na karɓi saƙo daga wani ƙauye a Mubi kwanakin baya cewar ana aikata wasu laifuka.
sending information to this application. I received one from Mubi about 4 days ago.
Ta wannan hanyar dai ta ilimin kimiyyar sadarwar zamani ɗin, na kira area commandant na shaida masa.
While it was happening there, I was told through this intelligence, this communication, improved in communication techniques.
A nan take kuwa waɗannan mutane da suka aikata wannan laifuka aka kama su.
And I had to call the area commander, and those people perpetrating the crime were arrested.
A baya can, mutum daga Mubi sai dai ya shigo mota ya zo ya same mu, wanda hakan ba tabbas ma a saurari mutum saboda rashin cikakkun bayanai.
In the past, somebody from Mubi will either have to travel down, come and meet us, or we even be discouraged that there is no, how can nobody will go that is after all, it's not my business.
Amma yanzu saboda manyan hanya, har waɗanda suke jin tsoron bayar da wasu bayanai kan iya aiko da saƙon rubutu ko kira kai tsaye domin sanar da mu halin da ake ciki.
They like, they let them do whatever they like. But it has reduced.
Wannan ya taimaka wajen rage wahalhalu da kuma ɗawainiyar kashe kuɗaɗe da yawa.
People now communicate to us anonymously. Those who were afraid before to share information by way of mouth,
Ya rage damuwar da wasu ke ciki na kasa furta magana ga jami'i. Matsawar akwai wayar hannu a tare da mutane a ko'ina, ta hanyar tambayoyin da za mu yi, za mu gano komai da yake faruwa.
they now text messages telling us what is happening. So it has reduced
Ba dole sai ina cikin Mubi zan san abin da yake faruwa a garin Mubi ba.
the workload, it has reduced expenses, it has reduced on behalf of those willing to talk to us, it has reduced their worriness.
Akwai hanyoyi da yawa da za mu samu labarin me ke afkuwa ina daga nan.
So people are now beginning to, if you have a phone and you are your grandmother in the village, even the old woman in the village who does not know how to use phone, they have children who are educated who come on holiday.
Babban Sufeto na ƙasa ya hidimta sosai ta ɓangaren sadarwar zamani domin ya tabbatar ba a bar mu a baya ba a ɓangaren karkaɗe faruwar laifuka da maganin ɓata gari.
These people ask them questions through information sharing.
Shirin Kankace Kwabo ya taimaka sosai matuƙa.
The people will get back to us and we exactly know what is happening.
Tun kafin zuwansa ma muna da Operation Farauta.
You don't have to be in Mubi today now to know exactly what is happening.
Wannan wani haɗi na jami'ai da dama daga ɓangarori daban-daban.
Do you understand what I'm saying? There are means through which, if anything is happening now, nothing has happened so far.
Zuwan Kankace Kwabo ya ƙara jaddada aiki da muke wajen tabbatar da cewar nasarar da muke samu ta ci gaba da haɓaka.
That is why my phone has not rang. The IG has put a lot on the improvement of ICT To enable us
Sauran jami'an tsaro na tallafawa ne kawai, domin ba shine cikakken aikinsu ba. Kwana-kwanan nan hukumar bunƙasa yankin Arewa ta Gabas ta ba da gudunmawar motocin sintiri har guda shida ga rundunarmu. Motoci tuni mun watsa su ga Operation Kankace Kwabo, inda muke da ƙwararrun jami'ai daban-daban domin sintiri.
To complement
Muna da ɗaya a Gombe, ɗaya a Mubi, guda biyu a nan Jimeta. Saboda wannan sintiri da muke ba ƙaƙƙautawa. Lamarin Shila Boys ya ragu matuƙa, ya zame musu wahala sosai su gudanar da fitsarar da suke a cikin garin Yola a yanzu.
Donated six patrol vehicles.
Wasansu da yawa na gaban kuliya na jiran shari'a. Nan a Gire, jami'anmu na Kankace Kwabo suka hargitsa wani shiri na garkuwa da mutane, inda suka ceci mutane guda biyu, yayin da waɗanda suka aikata abin suka tsere da manyan raunukan harbi a jikinsu. Lallai mun ci gagarumin nasara ta hanyar Kankace Kwabo. Idan an kyautata ma, kai ma ka kyautata, ka yi abin da ya dace. Na san kakakin runduna zai faɗaɗa bayanai sosai.
And we are recording success, which I'm sure the PRO will tabulate and give them to you.
'Yan sanda da tsaro.
Ai abu ya yi kyau, Jibrin. Yanda tattaunawa mu kenan ta kasance tare da mai girma kwamishina, kun ji irin nasarorin da ya ci a ɓangarori daban-daban, musamman na neman haɗin kai da goyon baya akan aikin 'yan sanda tare da al'umma, da kuma yaƙi da yake da 'yan shila, fashi da makami da dai sauransu. Yanzu shirin zai kai mu gurin mai girma DSP Suleiman Nguroje, wato kakakin wannan runduna, inda zai farfasa mana waɗannan nasarori da aka cimma a ɓangarori daban-daban a wannan runduna ta 'yan sanda da take jihar Adamawa a nan Jimeta. Ranka daɗe, muna godiya, Jibrin. Yawwa, thank you.
Farkon fari dai shi kwamishinan 'yan sanda, wato Olugbenga Adeyanju, ya ɗauki matakai na neman haɗin kai al'umma, musamman shugabannin gargajiya, shugabannin addinai da kuma shugabannin ƙungiyoyi, inda aka zo aka zanna, inda ya ƙara fahimtar da su cewa harka na tsaro harka ne wanda ya shafi kowa da kowa. Alayi halin yana da kyau a kowa ya ba da nashi gudunmawa a yayin da za a yi a harkoki na inganta tsaro. To Allah cikin ikonsa al'umman jihar Adamawa sun fahimci haka, sannan sun amince, suka zajirce domin su taimaka ma jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, a lokacin da za mu gudanar da aikin tsaro. Sannan na biyu, sai ya sake yin taro da mabiyansa da kuma sauran jami'an 'yan sanda, inda muka zanna muka ɗauki matakai na cewa dukkanmu za mu sadakar da jin daɗin ofishinmu, za mu koma a kan hanya da kuma cikin unguwanni domin mu yi haɗaka da al'umma. Wannan kuma ya biyo bayan umarnin da ya bayar, wato visibility policy, 'yan sanda ya kasance a inda al'umma suke. To kasancewar a jami'an tsaro da muka saka a wurin, sannan mutane sun gamsu a yadda irin yadda muke gudanar da wannan aiki, shi yasa gaba ɗaya suka yadda, suka amince, sai suka ba mu yadda kasancewar sun amince za mu iya aikata abin da suke buƙata na kare musu rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Farkon fari sai muka fara yin awon gaba da ainihin 'yan shila, inda muka yi dashe a kullu yaumin, babu dare babu rana, duk wanda muka ji inda yake za mu bi shi, duk kuma wanda yake a ɓoye za mu nemi labarai na sirri. Sannan kuma masu riƙe da makamai ba mu tsoro, mu ma mu bi su da namu irin hikimomi wadda a rundunar 'yan sanda ta koya mana, inda muka yi dashe muka shafko da yawa daga cikinsu.
Alayi halin mutanen jihar Adamawa sun ga, sun yadda, sun amince kuma sun yaba. Sannan muka gurfanar da yawansu a gaban kotu domin a ɗaukan matakai. Hakan nan sai ya tsoratar da su, sannan suka gudo suka bar cikin fadan jiha. Sannan kuma sai suka canja salo, suka koma maimakon su tare mutum su kwata mai waya ko kuma su kwata ma mace ko jakanta ko abin nan, sai suka koma yanzu sai suna bin gidaje bayan kowa ya yi bacci ya gaji, sai su hau katanga su shiga ko su fasa ɗaki ko kuma su ƙwace wayansa. To wannan ma alayi halin kun gani, saboda mu ma da suka canja yanayi, mu ma sai muka canja. Duk inda suka bullo dai za su samu jami'anmu, don ma already mun riga mun tura jami'anmu a waje. Har ila yau akwai runduna ta musamman wanda kwamishinan 'yan sanda ya kafa. Wayannan kuma ainihin su a tura su ne domin su tabbata masu garkuwa da mutane ko kan tsauni ko cikin kurmi suke. Wayannan ma muna bibiyan su. Mun samu haɗin kai ƙungiyoyi kamar na Miyetti Allah, wato ƙungiya ne na Fulani, domin yawancin masu aikata hakan mun fuskanci masu shiga daji ne, kuma su tun da Fulani sun fi mu sanin daji, sai suka zo suka yi haɗaka da mu. Muna shigan kurmi da su, muna hawan tsauni, inda muka yi dashe muka kama wa'inda muka nuna muku har da makamansu muka kwato. Sannan kuma muna nan gudanar da bincike, muna tattara dukkan hujjoji da za mu iya mu gurfanar da su gaban kotu, sannan mu gamsar da kotu a lalle su suka aikata abin da muke tuhumansu a kai, domin a yi musu hukunci mai tsanani a yadda doka ya faɗa, domin ya zama wa'azi ga waɗanda suke tunanin aikata haka ko kuma waɗanda suke aikatawa su daina. Har ila yau ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, akwai masu faɗe da 'yan mata ƙanana da kuma mata. To wayannan kuma abu ne wanda yake cima al'umman jihar Adamawa tuwo a ƙwarya. Sannan sai muka buɗe wasu runduna ta musamman inda muka kira al'umman jihar Adamawa su shiga su ma su taka nasu rawa, domin mun fuskanci irin wayannan abubuwa yana faruwa a ƙauyoyi inda ba su samun dama su gaya ma jami'an tsaro, wala wani lokaci kuma suna ɓoye shi domin ganin kar su dinga yaɗa ko kuma su yaɗa kamannin wanda aka yi ma fyaɗe. To wannan sai muka ɗauki matakai inda muka samu haɗin kai na 'yan jaridu suka dinga taimaka mana da faɗakar ma mutane ba daidai ba ne mutum ya yi fyaɗe ga mace ko ƴarka ko ƙanwarka ko kuma wani daban, sannan ka ɓoye ko kuma ka ƙi faɗa, saboda idan ba yi ma ƴarka yau, gobe za a yi ma ƴarkan ɗin. To hakan nan mutane sun fahimci hakan nan sakamakon ƙoƙarin da 'yan jarida suka yi. Sannan suna ta bamu rahotanni domin mun ba da lambobin layin sadarwa, ko da rana ko da daddare, idan har an kira mu a wuri kaza akwai wane kaza ya yi ma wata ko wani fyaɗe, to muna garzayawa domin mu ɗauki matakai na gaggawa. Harka na tsaro harka ne wanda ya shafi kowa da kowa, ya zama tilas a jawo kowa ya shiga domin a inganta harkan tsaro.
Ai abu ya yi kyau. Masu kallo, yanda tattaunawa mu ta kasance kenan da kakakin ita wannan runduna ta 'yan sanda, Suleiman Yahaya Nguroje. Kun ji irin nasarorin da ya ayyana mana rundunar nan ta ci ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina. Kun ji kuma irin shirin da suka yi domin tabbatar da lafiya, kare dukiya da kuma al'amuran al'umma gaba ɗaya. Yanzu shirin zai kai mu zuwa filin taɓa kalashi, inda za mu ji ƙididdigan waɗannan nasarori da aka samu a ɓangare daban-daban, kama daga masu fashi da makami, masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, al'amarin 'yan shila waɗanda suka addabi gari da dai sauran al'amura. Ku biyo mu domin zuwa wannan shiri. Ofisa, muna godiya. Yau.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla 35 cikin 100.
Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 25 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 55 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 50 cikin 100. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 45 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 10. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
'Yan sanda da tsaro.
Ƙididdiga kenan da kuka ji a shirinmu na Taɓa Ka Lashe, yanda irin nasarorin da aka cimma daban-daban da kuma irin waɗanda ake zargi waɗanda aka gurfanar da gaban kotu da kuma irin kisa-kisai da rahotanni da ita wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Adamawa take samu a ɓangarori daban-daban. Duka al'amuran nan ba za su yi ba sai da haɗin kan al'umma da kuma alaƙa da dangantaka mai kyau tsakanin mutanen gari mazauna da kuma jami'an hukumar 'yan sanda. Shirin zai je domin jin ra'ayin al'umma, domin jin irin wannan alaƙa da goyon baya da kuma mutunta juna wanda yake wanzuwa tsakanin jami'an 'yan sanda na rundunar 'yan sanda da take jihar Adamawa da kuma al'ummar gari. Mu je zuwa jin ra'ayin al'umma.
Muna kira ga jama'a don Allah da Annabi tabbata cewa wannan mutane ne yawanci wanda suka zo nan, yawanci ba a nan ma suke ba magabaki ɗaya. Sun zo ne daga jihohi ne daban-daban daban. Sun zo ne kuma domin su kare dukiyoyinmu, su kare lafiyarmu da makamantansu. So abin da ya kamata mu kuma mu yi, mu taimaka musu da labaru inda muga suke, duk abin da suke neman taimako kuma na wanda zai taimaka musu domin aikinsu ya tafi daidai. A nan kuma nan jama'a sai a taimaka musu.
Maganar fyaɗe da ake yin sa a Adamawa, hukuma na iya ƙoƙarinsu. Jama'an cikin gari su ma suna iya ƙoƙarinsu. Amma alhamdulillahi, da dai zuwa yanzu fyaɗe a Adamawa yanzu ya yi sauƙi.
'Yan sandan da suna mamu aiki a nan yawancin su ba 'yan nan ba ne. Sun zo ne su gyara mamu state ɗinmu. Kuma aka ce gyara kayanka ba zo mu raba ba ne. Mutanen nan taimakonmu suke yi a gyara mamu. Muna roƙon jama'a, muna kan roka kuma za mu ci gaba da rokan jama'a. Akan idan aka ga abin da ba daidai ba ne, kar mu ce wannan don namu ne a ɓoye shi. In ka ga abin da ba daidai ba ne, a gaya ma hukuma da wuri, don in ta ɓaci ba kansu kawai zai tsaya ba. Saboda haka muna kan wannan bayani, kullum muna masu bayani, kuma mun gode ma Allah suna jin mu, suma suna fahimci abin da muke faɗi.
Kai me sunanka?
Muhammadu Yeti.
Muhammad Yeti. A ina kake da zama?
A wajen Gombe.
Kana zama a Gombe?
A Gombe.
Wannan kun daɗe kuna yin wannan abu ne kuma wannan ne kawai kuka
Wallahi wannan ne kawai ya faru.
To amma kuma ka faɗa mini akan kuna yin shi, kun je kun yi kusan gwaje biyar. Kun yi Yawwa, kun yi a Cameroon?
Guda biyar. Mun yi Kamaru bana.
To kun yi a ina kuma?
Mun yi Cigari.
Sai ina kuma?
Sai wajen Ngurore.
Sai ina kuma?
Shi kenan.
To a mutanen da kuka kama, kun kama su nawa kuke karɓa a gurin su?
Mun karɓa na Cigari 550,000.
550,000.
Eh.
Na Ngurore fa?
Na Ngurore miliyon da rabi.
Miliyon da rabi. Na Kamaru da kuka je kuka kama kuma, shi kuma nawa kuka karɓa?
Na Kamaru kan kuɗin Kamaru ban san adadin kuɗin, lissafin kuɗinsu.
20 ina, 24. Kiwo.
Tun yaushe ka fara yin wannan garkuwa da mutanen?
Wannan kam bana muka fara.
Ba na jin ka, ka buɗe baki sosai.
Na ce bana muka fara.
To sau nawa ka yi?
Sau biyar ɗin muka yi.
Da kai da suwa suwa kuke yi?
Da Muhammadu Yeti.
Da kuma wa?
Mun je mun kamo a Kamaru, mun kamo a nan. Can kamar guda biyu, wajen Cigari ɗaya, wajen Ngurore guda biyu.
Nawa ake baku idan kun yi garkuwar?
In mun yi garkuwa mu ɗin, masu kuɗin ɗin ne ko wancan?
Da masu kuɗin da kuma waɗanda suke sa kun.
Wanda suke
Eh, suna ba mu, wancan ɗin ya ba mu miliyan 1.5.
Mutum nawa kuka kashe a garkuwan da kuka wanda kuka kama a hannunku?
Ba wanda muka taɓa kashe.
Shekara na 20, cikakken suna na Auwal Musa. Sana'a na ina DJ yanzu. Turame ne na ɗeba da kan keke na sayar. Ina yi a garin nan, ina yi a Mubi.
Sunana Hassan Suleiman, shekara na 18. Ina gyaran laptop a shopping. An kama mun shiga gidan wayansu mun ƙwace waya. Ni da abokana 'yan harka na kuma su sun gudu. Ban taɓa saran mutum ba. Muna tsoratar da su ne kawai muna karɓa, amma ban taɓa saran mutum ba. A'a, ban taɓa kashe mutum ba.
Guda nawa ka illata?
Ban taɓa illata mutum ba.
Akwai wasu ƙungiyoyi da muke kira Shila Boys.
Wannan yara sun kwarance wajen shan miyagun ƙwayoyi.
Mu an kama mu ne mun shiga gida wani mutum mun ɗauki waya da laptop.
Ana tuhuma na da laifin fyaɗe.
'Yan sanda da tsaro